Jama'a, na samu daman tattaunawa da wannan bawan Allah. Na yi maganganu da dama da shi, ya kai na minti 40 zuwa 30. Na tambaye shi meye dalilin da yasa yake bidiyo yake zagin iyayensa, kuma duka ya gaya min. Amma waɗanda ba su kalli bidiyon shi da ya yi na farko na zagin ba, ku kalla.
Wallahi azim, wato in dai Allah ya haɗa ka da tsinannin iyaye marasa albarka irin nawa, ka shiga uku. Na rantse da girman Ubangiji, in dai Allah ya haɗa ka da shegun iyaye tsinannu irin nawa iyayen, na rantse da girman Ubangiji ka shiga uku. Na rantse da Allah, in ban da tsaba tsinantuwa, ni dai na san duk wani ɗa yana neman albarka ne a ƙarƙashin iyayensa. Saboda tsabar rashin albarka da tsabar tsinantuwa, wai ku ɗauko mutum wai ku kawo shi gurin mushrikai, wai anan zai nemi albarka. To shi Shehu Ibrahim ɗin kansa dan gutsun uwar shi ina ya ga albarka? Ga 'ya'yansa nan da jikokinsa, wallahi babu irin tsinantuwar duniyan nan da ba sa yi, daga mazinata sai 'yan luwaɗi. Ni dai mama, Allah ya isa tsakanina da ke, kin cuce ni, kin cutar min rayuwata. Ubangiji sai ya mun sakayya da ke, shegiya tsinanniya munafuka. Sai an yi magana ta ce Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim. Da ke da Shehu Ibrahim ɗin, ubanku ya danna uwarsu bura. In magana gaskiya ce, kina da takashi, ina da takashi, ki kawo wa jikokin Ibrahim Yas ɗin takashin naki su dinga ci. Ai kowa Allah ya mai takashi. Ke ki zo ki kawo wa jikokin Inyas ɗin takashin ki su dinga ci dangin din babaki. Yar kutumar bura uba, shegiya tsinanniya. Wallahi ba zan taɓa yadda ke uwata bace ba, ko sama da ƙasa za ta haɗe, ba zan taɓa yadda Husna da Malam Bello iyayena ba ne. Dan me cin gutsun uwarku, dan me cin gindin babarku, dan me ragargaza uwarku bura? Ubanku ya ci gindin durin uwarsa da ku da Ibrahim Inyas ɗin. Shegu tsinannu, ki kawo takashin naki ki bawa jikokin Inyas ɗin su ci. Yar kutumar uba.
Wannan bawan Allah, a hiran da ne da shi ya mun bayanai da yawa. Da farko yana wata ƙasa da ake kiranta Senegal. Ya mun bayanai da yawa, duk da ni na fahimce sa, amma abin da na yarda da shi shine bayanan da ya mun basu gamsar da ni ko kuma basu zama hujjan da ya kamata a matsayin shi na ɗan uwa musulmi ya fito ya zazzagi iyayensa ba. Amma dai abin da na fahimta shine ya samu matsin lamba tun yana ƙarami, da rashin kulawa da rashin gata daga wajen iyaye, yadda suka ɗauko shi da ainihin shi ɗan Maiduguri ne. Duka zan samu ku za ku ji. Ainihin shi ɗan Borno ne, Maiduguri. Aka ɗauko shi aka kawo shi Kano, aka yadda shi a wulaƙance. Daga baya aka ɗauke shi aka yi Senegal. Kamar yadda ya gaya min a hiran da muka yi da shi, Senegal ɗin ma yadda shi aka yi a can. Wani daga cikin yaran Shehu Ibrahim, jikokin Shehu Ibrahim, ya faɗa min sunan shi, ya gaya min wane ne babansa, waye duk alaƙar shi da har ya kai kan Shehu, duka ya faɗa min. Ya ɗauke shi ya riƙe shi, ya kuma gaya min dalilin da ya sa ya fito yake wannan zage-zagen. Sannan ya gaya min su waye ne suke neman shi da luwaɗi a can Senegal da har ya sa ya fito yake wannan zage-zagen. Zan kawo muku full hiran da muka yi da shi, amma akwai abubuwan da dole ba zan iya kawowa ba, zan yanke saboda kar wani ya ga ko na ci mutuncin haƙi da shi ko na ci mutuncin sa. So ba zan iya kawo full hiran ba saboda akwai abubuwan da kunne na ma da ƙyar ya iya ɗauka, ballantana kunnen ku. Na sani da cewa muna da haƙidu kala-kala. Wani yana jira ya ji ka kawo wani abin da ya soki aƙidan wani, ya yi amfani da wannan daman ya ci mutuncin wani. So akwai abubuwan da ba zan kawo ba saboda faɗa mun aka yi, ba wai na yadda ba ne ko ban yadda ba, ni ma ji na yi an gaya mun, kuma wannan bawan Allah shi ya gaya mun. Kar bidiyon nan ya yi tsayi, zan yi bidiyo na gaba. A na gaba zan sako muku hiran nashi, ya kai minti kusan 40 muka yi. Zan raba shi minti goma goma in dinga kawo muku ku ji me yasa yake wannan bidiyon yake ci gaba da zagin iyayensa.